Na zamani, Google kenan, aka sa sunanka, daga cikin abin da zai fito akwai maganar zaɓen nan. Da gaske lokacin jam'iyyar PDP ta so a ɗan kira ka gefe a tattauna ya
Ai an ma ki kira ni, ai ba maganar wai a kira ni ba ne.
To lokacin kenan kusan da gangan ka bari jam'iyyar PDP ta faɗi?
A to, ni ma'aikacin PDP ne? Ai ma'aikacin ƙasa ne.
Ƙasa
Tun kafin a halarci PDP na fara aikin ɗan sanda, kuma na rantse zan yi aiki na fi sabilillahi, kuma na rantse zan yi aiki na ba tare da cuwa-cuwa ba.
Masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan ku da jimirin kasancewa da tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhaban a cikin wani sabon shiri na musamman. Yau shirin namu na musamman ne kuma ya ci sunansa, don idan kuka ga wanda za mu tattauna da shi a ɗakin na gabatar da shirye-shiryen namu, lallai za ku sani cewa ɗaya ne daga cikin jigajigai ko manya a Najeriya waɗanda Allah ya ba su dama suka riƙi manyan mukamai waɗanda suke da iko su juya sitiyarin ƙasar a yi wani abu ko kuma a yi wani abu daban. Amma suka tsaya tsayin daka aka yi abubuwan da a yau za su iya waiwaya baya su ce an yi kaza, an yi kaza a lokacina, kuma na yi ƙoƙari iri kaza, iri kaza. A ɗakin gabatar da shirye-shiryen ba wani ba ne illa shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya na 17, haka ne ko?
Wannan haka yake.
Tun da aka kafa Najeriya, wato Barista Muhammad Suleiman Abba. Na faɗi sunan daidai, ranka ɗaya?
Suleiman Abba ne.
To, Suleiman Abba.
Suleiman Abba Muhammad, ai baka bata ba.
To shi ke na juya kenan.
Na'am.
To ranka ɗaya, muna maka barka da zuwa tashoshin Muhasa TV da rediyo.
Na'am.
Ka yi aiki na ɗan sanda tun lokacin ana mulkin soja a Najeriya har aka dawo farar hula. A lokacin ana mulkin soji zaka ce na ƙwaƙulo. Ka yi aiki har a fadar gwamnatin Najeriya tare da marigayi Janar Sani Abacha, yadda kake ɗaya daga cikin dogaransa, wadda kuma ya kake tare da iyalinsa. Daga baya-bayan nan ka zo ka riƙi rundunar 'yan sandan Najeriya. Me za a ce da Allah? Mu faro daga nan.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Masu kallon mu da masu sauraron mu, na godiya ga wannan gidan rediyo talabijin da aka bani wannan dama mu hira kuma mu duba baya. Haka ne, lallai Allah cikin ikon shi ina cikin wanda ya sami dama ya yi masa gatan jaraba shi da ayyuka iri-iri, kuma kamar yadda ka fara faɗa, mun yi aiki da sojoji kuma mun zo mun yi aiki da farar hula. A taƙaice ni haifaffen Ƙofar Nasarawa ne, kuma asalin iyayena daga Gwaram ne.
Jihar Jigawa.
Jihar Jigawa, musamman ma ni a Gwaram na primary school tun daga aji 1 har zuwa aji 7. Kuma bayan nan na zo na yi secondary school a Ɗanbatta. Bayan na gama makaranta a Ɗanbatta, na tafi, na zo ni na yi CAS, wadda makarantar sharan fagen shiga university ne.
Jami'a.
Daga nan kuma na tafi University of Jos, na yi digiri na farko a history, wadda da shi ne na shiga aikin ɗan sanda.
Tarihi kenan.
Na tarihi da sanin ƙasa. Na shiga aikin ɗan sanda kuma wato a 1984, lokacin soja. Zan iya tunawa lokacin su Magoro kusan yana cikin wadda suka yi interview namu a Lagos. Aka ba mu huɗu daga jihar Kano a lokacin. Lokacin ba a yi Jigawa ba.
Ba a yi Jigawa ba.
Amma da aka yi Jigawa, duka mu hudun sai muka zamanto duk 'yan Jigawa.
Allahu akbar.
Allah ya musu rahama, su ukun duk Allah ya karɓi abin shi.
Allahu.
Akwai Sabo Ibrahim Ringim, wadda shi ya shiga matsayin lauya ne ma, Ni lauyan daga baya na karanta a police. Yau shekara 20 kenan da Lauya.
Da zama lauya.
Sannan akwai Muhammad Bako, mutumin Gumel, shi ma Allah ya karɓe shi.
Allah ya gafarta masa.
Akwai kuma Waje Umar Yusuf Umar Jabo, shi kuma mutumin Hadeja ne, ƙasar Hadeja ce Jabo ko? Yawa, shi ma Allah ya karɓi ran shi. To, kamar yadda ka ce, mun yi aiki da sojoji kuma mun zo mun yi aiki da farar hula. Ni Allah cikin ikon shi, ina matsayin superintendent, ina shugaban mobile police a Lagos, a Ikeja, ana kiran Oduduwa Street. A nan ne na sami a 1991 na zama superintendent.
Wato 1991.
Da 91. Da na zama superintendent, sai aka kawo ni a Abuja na shugabanci mobile police na Abuja. Lokacin Abuja mobile police guda ɗaya ne a Nyanya, sannan gwamnati bata dawo Abuja ba.
Wato 'yan sanda masu saka baƙar riga da shuɗin wando su ne mobile police.
Mobile police, eh, to brown wando dai.
Eh, brown, to ai za a ce shuɗi shuɗi ruwan.
To shuɗi ina jin ai shine blue ko?
Eh, haka.
To ruwan goro ake ce mishi ko?
Ko a ce masa ruwan goro.
Yawwa.
To haka sai mu ce baƙar riga da kuma
Ai mutanenmu dai an san mobile police su ne dai masu kwantar da tarzoma. Na yi shekara 3 ina yi a Lagos, sannan aka bani wannan matsayi na shugabancin mobile, I mean mobile na Abuja a Nyanya. Abin da ya sa nake ɗauko wannan don in faɗa maka yadda na sadu da sojoji. Ina nan aka dawo da gwamnati Abuja. Mu muke gadi, yaran muke gadi sanda Julius Berger suke gine-gine da gidan shugaban ƙasa da su conference center, su Central Bank, su NIA office da sauransu. Kuma dalilin kawo ni shine an ce na zo na sa experience ɗina, ƙwarewa ta da na samu a Lagos, domin mobile police na Abuja sun samu wani shugaba mai shaye-shaye, saboda haka da yawa shi ma ya taro 'yan shaye-shayen yaran, sai in sun je aiki sai bacci. Cikin ikon Allah, da ina zuwa na tarar da wannan matsala ne maganinta. A Lagos, saboda girman Lagos kuma mobile da ke Oduduwa Street a Ikeja su suke gadin Kirikiri, suke gadin gidaje da dama a Ikoyi da Victoria Island.
Manya-manyan wurare kenan.
Yawa. To kuma shi aikin ɗan sanda, idan kai kana officer, idan yaro ya je wani laifi, za a ce ka yi visiting ɗin shi a ranan, in ba ka yi ba ƙarshen ta laifi zai kama ka. Saboda haka mu sai muka ga tun da yaranmu suna aikin safe a wannan Kirikiri da sauransu da kuma dare, sai muka ce to ai ba zai yiwu daga Ikeja kai ta zuwa, ka je da rana, ka je da daddare ba. Saboda muka mayar da aikin 24 hours. Da muka mayar da shi 24 hours, in ka yi visiting ko da sau ɗaya ne, shikenan.
Shikenan. Cikin awa 24 dai an je an duba.
An je an duba. So ina zuwa da in tarar da wannan matsalar yara suna bacci da daddare a wajen aiki, sai na ce to shikenan, yau na mayar da aiki 24 hours. Ban fi wata ɗaya ba na yi wannan abin. Na mayar da shi 24 hours. Idan ka je kai aikinka ka dawo da safe, lokacin da motoci ake kai su Unimog, wannan motar nan mai kaɗawa. Idan aka kai ka wajen aiki da safe, aka ɗauko ka, ka zo ka ajiye min bindiga ta, in ka ga dama kar ka tafi gidanka, ka wuce gidan giya kai ta sha. Duk tsiya dai, in magariba ta yi bacci zai kama ka, dole ka je ka kwanta. Kuma gobe da safe ka fito ka tafi aiki. Sai kawai ne maganin wannan abu.
Shikenan, tunda yanzu an ƙwace daren, babu maganar.
Yawwa. Kuma kamar yadda na faɗa maka, da mota ake kai su, so ba za ka iya kana aikin ka dawo ka zo ka sha ba, tunda Mami Market ɗin a Nyanya take.
A Nyanya take. Kuma kaga tsakanin Central Area zuwa Nyanya ai akwai yar tazara.
Tafiya ce. Lokacin ai ba wannan duk irin su motocin da yawa.
Taxi da sauransu.
Abujan ƙaramin gari ne lokacin. So cikin lokaci kankani sai manya suka ce, "Ah, Wannan kaga wani yaro ya zo daga Lagos ya gyara mana mobile. To da nan ne fa lokacin da Abacha ya hau mulki, sai ya dawo Abuja daga baya bayan ya yi watanni a Lagos. Da ya zo Lagos, a da ya zo Abuja, sai wani ya ce sai aka gyara ma'aikatan gidan gaba ɗaya. Kuma sai ya kasance mobile ma ana nema musu wane ne zai zo ya shugabanci sabon mobile da ke a Villa. Sai wani ya ce da Almustapha, akwai wani saurayi ya riƙe mobile na Nyanya, ka kirawo shi, zai iya riƙe maka mobile na cikin Na Villa, fadar shugaban ƙasa.
fadar shugaban ƙasa.
Saboda haka ni ban san Almustapha ba kafin lokacin nan.
Ba nema kai ba.
Ban san kuma, eh, ba kuma nema ne ba, ban kuma san, na san Abacha amma ban san su irin haka gaba da gaba ba. Almustapha sai ya yi ma Inspector General Police, ya ce a turo masa wannan ya zo ya shugabanci mobile.
Ba a ma kira ka an tattauna da kai?
Ba wani kira, ba wani abu. Ya yarda da wanda ya faɗa mishi, amma har yau bai faɗa min waye ba. Na yi, na yi, ya ki faɗa min. Ina koyarwa a nan Police Academy da ke Wudil. Kawai sai na ga sigina cewa ana nema na in zo in shugabanci mobile na Villa. Na je muna aiki, cikin shekara guda bata cika ba ma, muka fahimci juna da Almustapha, ya ga ya wannan na amincewa ne. Sai ana neman wa kuma zai zama ADC police na mai gida ya je ya aiki da iyalin shi. ADC head of state ya je aiki da first lady.
First lady.
Masu manya suka turo mutum huɗu, aka yi musu interview. Aka yi musu interview, aka zaɓi mutum guda. To amma sai suka yi wani kuskure da Allah ya ni zan yi. Sai ba su faɗa Almustapha ba, ba su yi amfani da shi a cikin abin ba. Saboda haka sai kawai ganin suna ya yi, ga wannan zai zo ya ga shugaban ƙasa. Ya tambaya, "A wannan ɗan sanda wane ne?" Sai aka ce ai shi ne wanda zai zo ya zama ADC. Sai shiru, sai je ya samu mai gida ya ce, to gashi an yi zaɓe wadda zai zama ADC shugaban ƙasa, ADC ɗinka ya je aiki da iyali. To amma Ni ban sani ba.
sani ba.
Sai ce, ah, to ba sai ka sa a sake interview ba? Sai da ƙarshe dai sai ce ai shi Almustapha sai ce ai ni ina da abokin aiki wanda rank ɗinsu ɗaya ne.
Saboda haka zai iya.
Kuma mun yi aiki na yarda da shi, ai zai iya. Sai ce, ah, ADC na ne ko? Kuma da ita zai yi, to ka kai shi wajen ta, in ta amince da shi ba shi kenan ba. So aka kai ni, ta amince. Wannan da yanzu ya zama tarihi.
Allahu
To yadda na zo na yi aiki da Da soja kenan.
soja kenan.
Kuma Allah cikin ikon shi, shekara 3 da kusan rabi na riƙe da wannan wuri. Bayan wannan shekara da na in charge na presidential escort, kuma aka zauna lafiya, aka rabu lafiya cikin ikon Allah. Alhamdulillah, har yanzu ana nan mutunci Amma tabbas, Allah ji kanshi General Abacha, lalle ƙasa ta yi rashi.
ana zaman lafiya.
Haka kuma ita iyalinsa Maryam Abacha da sauran 'ya'yanta gaba ɗaya, duk na ga abin da ake kira lura da iyali da kuma lura da abokan arziki.
Allahu akbar, a tattare da su.
A tattare da suna.
A aji, daga cikin abubuwan da ake tuna ka, akwai abin da ya faru a Najeriya, ko in ce tarihin dimokuraɗiyyar Najeriya, inda ɗan jam'iyyar hamayya ya kada shugaban ƙasa mai ci. Ina nufin marigayi shugaban Muhammadu Buhari ya kada Jonathan. Kai ne shugaban 'yan sanda a wannan lokacin. A lokacin an ce akwai abubuwan da suka so su faru, kai ka yadda ka sa wasu abu suka faru, ka hana wasu faruwa. Me ya faru a wannan lokacin da in dai za a yi maganar zaɓen shekarar 2015 wanda ya kawar da shugaba Jonathan ya kawo shugaba Buhari, sai sunanka ya shigo?
Wace rawa ka taka?
To, a wannan yana cikin kamar abin da kake kace din, na aiki da sojoji kuma na zo da farar hula.
Kuma ka yi
Allah cikin ikon shi, ina bayan na gama zama kwamishinan 'yan sanda na jihar Rivers a 2012, sai na sami AIG. Dalilin Yes, to wannan ne dalilin da ya sa na bar jihar Rivers bayan kusan ita ma shekara 2.5 na kwamishinan 'yan sanda.
Mataimakin shugaban 'yan sanda.
Aka kai ni, aka kawo ni Abuja, AIG mai lura da kwamishinan Abuja da kwamishinan Niger da kwamishinan Kaduna. To ina cikin haka ne sai IG mai ci a lokacin ritaya sai yi, MD Abubakar. Da lokacin ritaya sai yi, waɗanda suke ganin za su iya, wadda Allah ya sa ina cikinsu, suka nema kuma Allah ya bani. Na zama IG August 2014.
Watan Agustan shekarar 2014.
Da 14. Zaɓe na gaba, zaɓe ya gabato. Kuma a cikin ina ga dalilan abubuwan da aka duba aka ga ni na dace shine ni na yi chairman, ni na shugabanci kwamiti na tsara yadda 'yan sanda za su gudanar da aikinsu a wannan zaɓe. Saboda haka sai kasance cikin ikon Allah ashe ma ni zan gabatar da, ni zan shugabanci 'yan sandan a lokacin zaɓen. A lokacin ni ban sani ba, amma Allah cikin ikon shi ko da aka haka ta faru. Saboda me? Saboda muna ganin shi IG ko da zai ritaya, kila a ƙara min shekara ɗaya don ya gabatar da zaɓen.
Ya yi Zaɓe.
Tunda an sa an yi haka, an yi wa Hindaro a baya, an yi ma wani ma ina ga a baya. So na zama IG kuma Allah ciki a lokacin ga zaɓe na zuwa.
Ga zaɓe.
A kaba sai na duba da takarda ba, na san abin da muka yi ta gabatar ma 'yan sanda, muka yi ta fahimtar da su cewa aikin su doka ce ta ce duk wani sauran ma'aikaci a lokacin zaɓe, in dai maganar tsaro ne, to ɗan sanda yake taimakawa. Dokar zaɓe ta ƙasar Najeriya 'yan sanda kaɗai ta sani.
Ba ta san soja ba, ba ta san civil defense ba.
Yawwa, sai dai su zo su taimaka 'yan sanda. Saboda haka 'yan sanda su ne a kan gaba. Kuma ko da ina commissioner of police a jihar Rivers, da aka kai ni aiki, kasan in an zo zaɓe 2011 ana canzawa lokaci saboda zaɓe, aka kai ni Lagos, na zama kwamishinan 'yan sanda a Lagos.
Lagos aka yi zaɓe.
Aka yi zaɓe na 2011, watan satin mu 6. Ko a wannan in ka duba za ka ga koyaushe za a yi magana abin zaɓe, kwamishinan 'yan sanda ne ke magana. Shi ne mai gabatarwa. Saboda haka ko a national level haka yake. So muka shirya 'yan sanda, muka yi ta faɗakar da su ga aikinsu. Aikinsu shine su kare martabar wannan zaɓe, kuma duk wanda ya laifi, inda hali su haɗa kai su ba wa ma'aikacin INEC haɗin kai. Duk wanda zai tayar da hankali, in ta kama a kama shi, a kama shi. Shi ya sa ma ko da a Rivers ɗin nan, gashi dai lokacin PDP ne ke mulki, ina kwamishinan 'yan sanda ɗin a jihar Rivers, a zaɓen wani yaron wani ɗan PDP ɗin, wadda ba sai na faɗi sunan shi ba, yana neman matsayi, ya nemi ya tada rikici, na kama shi na kulle, na buga A wannan lokaci.
Ana zaɓen?
Na bugawa IGP Abubakar Ringim. Na buga mishi, na ce ga Hafiz Ringim. Hafiz Abubakar Ringim.
Hafiz Ringim, eh.
Na ce da shi, to ni fa na kama wani dan PDP ya yi laifi. Ya ce, a IG, ba kai ne Kai ne, ai kai ne in charge.
Commissioner.
Na ce, sai ya ce, to amma kuma me kake nufi yanzu zaka yi da shi? Na ce, a zan riƙe shi sai an gama kidaya, an gama abin nan, zan sake shi. Ya ce, a to wannan ai shikenan, aka yi daidai. A Kaga muka dawo, mun dawo maganan ina IG kuma.
Yadda aka yi zaɓe.
Yadda aka yi zaɓe. Kamar yadda kowa ya gani, kamar kuma yadda kai ma ka ce, mun hana wasu abubuwan domin kada zaɓen ya ruguje, domin kada a samu matsala. Wasu abubuwan jama'a sun gani a sarari, a zahiri, kamar abin da Orubebe ya yi a International Conference Center lokacin da ake tattara zaɓe ana kirgawa.
Hayaniya ɗakin tattara sakamako.
Wasu kuma jama'a ba su gani ba, amma mun kare su kuma mun hana faruwarsu. Alal misali, akwai taro da aka riƙa yi a kan an ga alamar jam'iyya ko kuma gwamnati mai ci za ta faɗi. Idan wanda ina wurin ne, na buɗi bakina na ce kada ku dakatar da wannan zaɓe tun ma kafin a fara ƙidayar. Kada ku dakatar da wannan sakamakon zaɓe, domin idan kuka dakatar da shi, wutar da za ta tashi ta sai ta cinye har da mu gaba ɗaya.
Wai da gaske ne kenan a lokacin an so a dakatar da?
Tabbas, ai ba yau ne nake wannan magana ba, akwai wani da ya fito ya kareta ko kuma abin da aka gani zahirin Orubebe abin da ya yi, kaga an kama shi? Kaga an cire shi daga minista?
Amma me yasa lokacin baka sa an kamo Orubebe ba?
Eh, to ai ni na yi aiki a fadar gwamnati, na san matsayin shugaban ƙasa, na san ƙarfinsa.
So kake ka
So in kama ministansa, ya kake jin za ta faru?
A misali, ga Orubebe ya tada hankali, ya taka doka. Kai ne IG. A lokacin idan ka ce ka yi amfani da kujerarka ta IG ka kama Orubebe dan zai jawo tashin hankali a ƙasa, akwai abin da zai faru?
Eh, bari an faɗa maka abu biyu. Wani abu zai faru, tabbas wani abu zai faru, saboda na faɗa maka na aiki a fada.
Ka san yaya take.
Na san ya take. Abu na biyu, wani abu da mutane da dama ba su sani ba shine dokar zaɓe cewa ta yi shi shugaban zaɓe a mazaɓa shi ne mai cewa wane ya yi laifi, ɗan sanda kama shi.
Idan ba a ce an yi laifi ba?
Ito haka dokar take, haka dokar take.
Yanzu misali, ana zaɓe, sai wani ya ɗau takardar zaɓe ya yaga. Idan shugaban zaɓe a wannan rumfar bai ce wani ya yi laifi ba a kama shi, doka bata ce a kama
A'a, ɗan sanda zai aikinsa saboda akwai iyaka.
Eh, wannan ya keta haddi.
Wadda ya keta, ya wuce misali. Amma dan wani abu wani ya zo ya ce ya kawo katin da ba daidai ba ne, ɗan sandan ma ai in ba an ja hankalin shi ba ma ai bai san an yi wannan ba.
Bai san an yi ba.
So da haka akwai su da yawa laifuffukan da ɗan sanda ba zai iya komai ba, sai haka ma dokar take dai. Kuma na faɗa maka ni lauya ne, so da haka na san dokar.
To kenan da gaske ne, kamar da na faɗa na ce maka idan aka buga a raskwana ta taskanci abubuwa da tsatsuba na zamani, Google kenan, aka sa sunanka, daga cikin abin da zai fito akwai maganar zaɓen nan. Da gaske lokacin jam'iyyar PDP ta so a ɗan kira ka gefe a tattauna ya
Ai an ma ki kira ni, ai ba maganar wai a kira ni ba ne.
To lokacin kenan kusan da gangan ka bari jam'iyyar PDP ta faɗi?
A to ni ma'aikacin PDP ne? Ai ma'aikacin ƙasa ne.
Ƙasa
Tun kafin a halarci PDP na fara aikin ɗan sanda. Kuma na rantse zan yi aiki na fi sabilillahi. Kuma na rantse zan yi aiki na ba tare da cuwa-cuwa ba. Shi ya sa ma ni da na fara aikin ɗan sanda a 1995 aka yi posting ɗinmu da ni da shi marigayi Muhammad Bako, mutumin Gumel, aka yi posting ɗinmu Borno. Muna zuwa a cikin shekarar farko da adashe na sai taxi. Direba na da ke kai ni ofis da taxi ya ce, "Mai gida, wannan fa zai sayar da motarsa." Na ce, "Ina naga kuɗin sayanta?" Ice, "Ai ba tsada za ta yi ba, ka ganta dama ma yanzu tana ta hayaki." Na ce, "To in na ɗauki adashe na zan saya." Na saya da wannan mota, na sayi motar hawa. Da farko ma sai da na sayi pickup da aka mayar da ni biyu na ga kasuwa.
Kullum akwai kasuwa.
Wai taxi ma kai kayi taxi?
A'a, ni ba taxi ne ba, shi ya ci gaba da tuka, amma har aka samu abin da na sai pickup da na koma biyu, kuma daga nan na sai motar hawa na. Saboda haka ni ban san cin hanci ma aikin ɗan sanda ba. Na gani ana yi, na yi ƙoƙari na hana. Kuma duk wanda ya aiki a ƙarƙashi na zai faɗa maka cewa lallai kam an kwatanta gaskiya, kuma wannan bai cikin lissafi.
IG, akwai sauran maganganu, akwai sauran tambayoyi dangane da wannan zaɓen da kuma matsalar tsaro da ake fama da ita a yanzu. Amma an nuna min cewa lokaci yayi da ya kamata mu tsahirta a sha ruwa a cikin shirin. Idan mun dawo, shirin namu zai dora. Masu kallo da sauraro, ku zauna ku ci gaba da kallo da sauraro, muna dawowa.
Banda ko anini na je siyan tubani, duk garin duka babu ya jike ni kuca nake a bani tubani tunda na daɗe. Inna mai tubanin ta ce kuma can zauna, sai na ce to baba mai tubani. Baba mai tubanin tana da yar budurwa kyakkyawa doguwa, ta gama makaranta. Sai na ce budurwa miƙo min nawa, sai ta ce
Dakata, dakata, yanzu za a kwashe.
Yanzu za a tsame a baka kanka bushe. Na ce to, a nan na kama west, sai ta ce a sa yaji, sai ko na ce yes, amma faɗan kaɗan fakar ya A ci gaba da kallon wato Mahasa TVR a ɓangaren Star Times 170 ko in ce 170, sai kuma Nach Sat.
Dan Allah saurayi ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani.
Wanga Bili ne ke magana.
Ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani na, dan Allah saurayi ban kuɗin tubani.
Tumadala masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin shiri na musamman inda muke tattaunawa da shugaban hukumar, shugaban 'yan sanda, dakarun 'yan sanda, ba hukumar 'yan sanda ba, mai ritaya, wato karo na 17 a irgen waɗanda suka riƙe dakarun 'yan sanda na Najeriya, Barista Suleiman Abba Muhammad. Barkanmu da dawowa.
Barkanmu.
Amma na gaba ka sha ruwa sosai ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
A IG, muna ta magana akan abubuwan da suka faru a zaɓen shekarar 2015. Allah ya ba da ladan abin da aka yi, tunda ka ce ba wata jam'iyya ka taimaka ba. Mu dubi Najeriya. A lokacin da kake can sama, matsayinka na shugaban 'yan sanda na Najeriya, kana ganin abin da a yau kake iya gani da baka waccan kujerar, a ce irin tarin matsaloli na iya yiwuwar rashin tsaro, a ce can ta balle, can an balle, ga wasu suna can suna haɗa tuggu za su yi kaza kuma su yi.
To, idan dai kana nufin taɓarɓarewar tsaro ne a ƙasa, tabbas idan na duba a lokacin da nake kujera da kuma yanzu. To, na farko dai shi duk idda jama'a suka taru, dole za a samu fanɗararru. Kuma shi yasa akwai doka. Kuma idan doka tana aiki, fanɗararrun nan kullum a tsorace suke, kuma idan suka yi ana kama su, doka tana hawa kansu, za su ci gaba da raguwa. Saboda me? Saboda wanda suka ga yadda doka ta yi aikinta a kansu, In mutum yana da niyya zai fasa. Wannan shine abin da muka tashi muka gani, kuma shi ya sa ake da damar wato control, wato
a iya sarrafa
shan kan abin a wancan lokaci. Ana nan ana nan yana gurɓacewa kaɗan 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 har muka kai halin da muke ciki yanzu. Babban abin da nake gani shine aiki da doka yana daɗa gurɓacewa.
Yanzu kan a taƙaice ba a aiki da doka yadda ya kamata.
Ba a aiki da doka yadda ya kamata, shi yasa abin yake ta lalacewa, yana daɗa lalacewa. Kuma a cikin dalilan gurɓacewar, ba wai don na aikin ɗan sanda ba, riƙonsa kainan kashi da aka yi da aikin ɗan sanda shi ya kawo mu kusan halin da muke ciki.
Idan ka ce an yi wa aikin ɗan sanda riƙon sakai na kashi, kamar yaya? Ka san akwai hukumomi da dama. Muna ganin manyan 'yan sanda da manyan motoci da jiniya da komai da dakaru duk inda za a je dai kamar yadda kowa yake fita. A ce kuma su ma an musu riƙon sakai na kashi?
To a wannan ƙyalƙyal banza ce. Idan ka tuna baya, ka manta lokacin da mobile police da ke Hotoro suke fitowa da motoci wadda babu irin su kaf da wani in ba su ba yake amfani da ita, Unimog da Land Robobi. Ai su nake nufi, kayan aiki na ma'aikata.
Kenan yanzu
Yanzu su ga su nan babu. Barikin ma in zan wuce na je gida sai na ga an rushe ta ma. To ba shi ne riƙon sakainan kashin ba? Ai kamata ya a ce a yaro ana gina shi ya girma. Sai ya kasance kusan tun lokacin da aka cire sashen intelligence daga ƙarƙashin 'yan sanda aka yi NSO, tun daga wannan lokaci aikin ɗan sanda aka fara gurɓata shi. Ai ba 'yan sanda ne suka ce ba ma son su A cire su ba.
a cire su ba.
So da aka riƙon sakainan kashin da nake nufi kenan.
Amma ba wani abin 'yan sanda suka yi sa aka cire wannan sashen ba.
Me suka yi? Me suka yi da ya wuce sun kawo intelligence mai kyau wadda ƙila sojoji ba sa so, ko an sun kawo intelligence za a yi ku sojoji ba sa so? Saboda haka ana nan ana nan sojojin suka ce to a cire ma wannan wuri, aka kuma cire.
Su zama daban.
Tun daga nan aka yi wa aikin ɗan sanda miki. Aikin ɗan sanda bai tafiya ba intelligence. Da in an ce CID sai ka zo ka ci abinci a wajen mai shayi da sauransu da CID, baka san CID ba ne. To amma yanzu duk an kashe, kuma kashewar da aka yi, 'yan sanda duk da haka sun yi sabon wuri, amma babu kuɗi. Tun da damun an ce wannan aikin an riga an ba wa wasu.
Bari ɗan mai da kai baya kaɗan. Ka yi wata magana da kake cewa a lokacin da kuke ofis misali abubuwan ba su kai yanzu ba. A lokacin ku, kusan lokacin da aka yi zaɓe shekarar 2015 ɗin nan, lokacin da Najeriya kusan za a ce kowa jininsa yake kumba. In za a je masallatai sai an hau layi an yi caje, coci-coci haka, kasuwanni ba kwanciyar hankali, makarantu duka. Me yake faruwa a wannan lokacin da ya zama cewa za ka ga su 'yan ƙunar baƙin wake za su iya kurɗaɗowa su wuce shinge-shinge na soja da 'yan sanda su je su kai hari?
Eto, zan ce ba gaskiya ne, ni ma na zama inspector general a lokacin da na tarar da wannan abu. Bayana ma inspector general kusan guda biyu ko uku, uku ma, wadda wannan abu ya fara ya ritsa da su. Kuma tabbas ni na san a lokacin da nake, ban cika shekara ba ma, na san mun yi ƙoƙari iya yadda za mu iya. Kuma daga baya abin da kake faɗa ɗin aka zo har aka wuce wannan gaba ta maganar masallaci da sauransu sai an abinan. Amma yanzu gashi nan dai abin ma ya daɗa kusan yana nema ya dawo ko kuma yana ƙara bunƙasa wuraren da ba su da wannan matsaloli yana kaiwa gare su, amma ta wata fuska daban. Kamar yadda na ce, Ko shi ita wannan matsalar, ai ba cikakken aikin soja ba ne maganinta. Aikin ɗan sanda ne. Duk sanda wato matsala ta taso, ɗan sanda ne in ta gagare shi zai kira soja. Amma abin da ya faru shine muna ta gani sojoji sai a creating yau a wannan gunduma. Kuma ko a lokacin mun faɗa musu, muka ce in dai za ku ƙwace aikin ɗan sanda gaba ɗaya, kusan gaba ɗaya, kamar yadda ake tafiya, wata rana sai an tashi aikin sai ya muku yawa. In ka tuna manyan sojoji biyu uku baya, har ma wanda kusan yanzu wasunsu sun aje aiki, duk sun fafaɗa ko bayan aje aikin ma cewa aiki yawa sojoji yawa. Lokacin da muna faɗa ai
Kuma kenan ba aikinsu ba ne suka riƙa raramuwa suna ƙara wa kansu?
Yi, ƙwarai da gaske.
Saboda ganin kila ko suna ganin gazawar 'yan sanda?
A'a, to kuma wannan kila in kai hira da su ka daɗa jin Dalilan.
dalilansu.
Amma dai mu mun faɗa musu cewa lalle kan idan ayyukan ɗan sanda ya kasance sai soja ne farar ɗaya zai shiga ba tare da ya jira ɗan sandan ya yi ya abin ya gagare shi ba, to ku za abin zai musu yawa. Kuma gashi nan abin da ake ciki kenan.
Kuma an zo-
Kuma da ina faɗa maka cewa an yi riƙon sakainan kashi da ɗan sanda, banda da aka cire wannan sashe na 'yan sandan ciki daga hannun 'yan sanda, aka zo aka cire NDLEA, aka yi creating NDLEA, aka cire Yawwa, aka cire shi daga hannun 'yan sanda, aka yi wata ma'aikata daban.
Hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi.
Gashi
Ba gani ba so ake a rage aikin ba, misali 'yan sanda su sa mai da hankali wurin tabbatar da tsaro da zaman lafiyar al'umma?
To ai gashi na an cimma abin da ake so. Akwai wani lokaci da muka shiga da ya wuce yanzu a sauƙin sayan kayan maye? Ni haifafen Ƙofar Nasarawa ne. Na san lokacin da tsoron 'yan sanda yake hana mu idan mun fito bayan hauren nan mu je kusa da masu yi wa'annan harkoki, saboda mun san cewa 'yan sanda suna yawan kawo hari kwana biyu uku.
In suka zo Samame.
Kwarai kuwa.
Kar a haɗa da ku.
To, saboda haka ɗan sanda shine ya fi kusa da jama'a. Ka zo ka ce, a wannan aiki ba naka ba ne. Har ma ya zamanto har ana rigima a tsakani. Har kwanaki gashi nan akwai wani ɗan sanda ma an kulle shi akan irin wannan rigimar tsakanin. So da haka ka zo ka cire wannan aiki daga hannunsu. So gashi nan abin da ke faruwa. Mun zo muna nan aka zo aka cire harkar wai kula da tituna, road safety, aka yi creating road safety. Wannan duk ya hana hatsarurrukan da ake yi. Gashi nan duk muna gani. Saboda haka aka zo aka cire department ta anti-fraud, aka yi EFCC, aka yi ICPC.
Duk wannan kana ganin karɓe ayyukan 'yan sanda aka yi kenan.
Karɓe ayyukan ɗan sanda ne. Ai ba wai karɓewar ne laifi ba. So kuɗin su sai kuɗin da ake ba su sai yake ta raguwa, yana ta raguwa ba tare da an yi la'akarin babban aikin ɗan sanda shine ya hana abu ya faru ba.
sai yake raguwa.
Kuma wannan hana abu ya faru ɗin ba wai an ware an ce banda maganan ƙwaya, banda maganan hatsari, banda maganar kaza da kaza ba, banda maganar cin hanci da rashawa da sauransu ba. EFCC da ICPC suna ƙoƙarin su, amma ba abin da zai hana a ƙarfafa ɗan sanda, because shine yake ko ina da ko ina a saƙo da saƙo.
Ba za mu yi wa tattauna wannan adalci ba idan ba mu taɓo batun 'yan sandan jihohi da ake magana cewa kusan ya ma zama doka za a 'yan sandan jihohi ba. A cikin 'yan takaitattun kalmomi, me za ka ce ga 'yan sanda na federaliya, ga kuma batun 'yan sandan jihohi? An ce in ba 'yan sandan jihohi aka yi ba za a iya shawo kan matsalar tsaro ba.
To, wannan tambaya ta zo a daidai.
Na'am.
Sai dai a lokacin da muke ciki yanzu, kusan aikin gama ya gama. Wayanda Allah ya ɗora wa shugabancin ƙasa, wakilanmu sun riga sun na national sun riga sun gama. Gwamnoni Damun su suka fara na'am. Aka je aka kai majalisa, da majalisar ƙasa da majalisar dattawa, duka sun amince. Saboda haka abin ya aikin ya gama. Ko da ra'ayina ba haka ba ne, kuma zan yi bayani dalilai na ra'ayin haka, na rashin ra'ayin hakan, da kuma yanzu na rungumi abin domin me ba abin da za ka iya yi sai dai ka yi fatan Allah sa ya yi daidai.
Amin.
Banda haka kuma, ni a shekara ta 2009, lokacin da na je a National Institute for Policy and Strategic Studies, Wacce ita ce Kuru, wacce ita ce babban makarantar ma'aikatan gwamnati da kuma 'yan kasuwa, wadda ake horansu na shekara guda domin su fahimci ya ayyukan gwamnati ke tafiya, ya ƙasa take, ya duniya ma take, har ma ana zagawa ƙasashen Afirka a kuma je ƙasashen duniya ma.
Kuru.
Duk kowa da ya je wannan kwas, har yanzu kuma ana yi, kuma kowa ana sa shi ya yi bincike na gudunmawarsa a tunanin shi da ƙwarewar shi domin gwamnati ta yi amfani da shi. A wannan lokaci an bani ni kai duka masu zuwa NIPSS sukan zaɓi abin da za su yi rubutu a kai, amma ni a wannan shekara bani a kai. Aka ce ba wanda ya rubutu tun lokacin wani a shekaru kusan 20 baya, ba wanda ya rubutu a kan magana horon 'yan sanda, discipline in the Nigeria Police and assessment, topic da aka bani kenan. To ko da na yi a cikin damun sai ka yi ba da shawara da kuma yadda za a gabatar da wannan shawara, shine Recommendation and implementation strategy.
Recommendation.
A cikin abin da na yi recommending, na ce duk da akwai dalilin da ya sa aka rushe 'yan sandan local government, native police da sauransu da local government police, na yi recommending cewa a koma a yi creating din local government police. Saboda haka kaga tun wancan lokaci na san amfanin 'yan sanda a kusa da jama'a. Saboda haka ba wai ina ƙin state police ba ne. A'a, a cikin aikin da na yi na shekara 31, na fahimci cewa idan aka yi state police za a samu matsala. Matsalolin nan su ne: na farko, akwai matsalar doka. Constitution ya ce Nigeria Police guda ɗaya ne. Saboda haka in ba an gyara ba, ba zai yiwu ba. Shi ne ma yanzu ƙoƙarin da suke yi. Kuma gyaran abin da yake cikin constitution ya haɗa da majalisar koli da kuma majalisun jihohi, sai su ma sun amince kashi 2 daga 3. In ba haka ba za ta yi aiki ba. Sannan a kai wa shugaban ƙasa ya sa hannu.
ya sa
To, na biyu, in an gama da wannan, ya za a raba aikin tsakanin 'yan sandan jihohi da na tarayya? Me wa aikin da wannan zai yi da wancan zai yi? Ta yaya za su zo wurin da za su haɗa kai? Tunda dai duk abu ɗaya ake nema. To kaga akwai wannan, sai an tsaya an yi shi. Abu na uku, akwai matsalar aiki, kula da ɗan sanda abu ne mai tsada, amma shi isa a duk duniya babu ƙasar da bata da ɗan sanda, amma akwai ƙasar da bata da soja. Alal misali Switzerland, alal misali Monaco da sauransu, ba su da shi.
Amma suna ɗan sanda.
Amma suna da ɗan sanda. In ka ga ɗan sandan America, kai ka san cewa ba za ka wannan mai kula da shi yana kula da shi da kyan gaske.
Na'am.
To, a yanzu kamar yadda nke faɗa, an masa riƙon sakainan kashi, ballantana kuma aka mayar da su hannun gwamnatocin da suna fama da rashi na biyan albashi da aikin asibiti da makarantu da sauransu. Ka zo ka ba su aiki bai abin nan. In na yi wannan magana sai a ce a ai za a sake kaso.
Eh, an ce ai gwamnatin tarayya ce za ta riƙa ba
Za ta rage, cewa aka yi za ta rage kaso, za a rage kwasan gwamnatin tarayya domin a ƙara wa jihohi. Iya, a ƙara musu, Amma ai mun san duk sanda aka ƙara musu, ai muna ganin abin da yake faruwa. Ci gaban da ake samu ba bai kai ya kawo ba. Kuma su ɗan sanda ne a gabansu ko kuwa siyasar da suka sa a gaba ne? Idan Allah ya taimake mu suka fahimci cewa ɗan sanda shine na farko in suna son zaman lafiya, to sai a samu nasara. Amma idan za mu ci gaba da halayenmu na wasa, na riƙon sakainan kashi da aikin ɗan sanda, to abin ƙarshen ta taɓaɓɓarewa zai yi.
Kenan dai akwai lauje cikin naɗi batun 'yan sandan jihohi.
Oh, tabbas. Ni a yanzu haka ina faɗa maka, jiha ɗaya ce na san ta shirya a yi state police.
Wacce jiha ce?
Lagos. Kuma wannan ni ganau ne ba jiyau ba. Kamar yadda na ce na je ni Yi ƙwarai da gaske.
Kai faɗan Kano ne kuma ɗan Jigawa. Kana ganin Kano da Jigawa ba za su iya ɗan sandan jihohi kuma su yi?
Farar ɗaya ba za a samu matsala. Sai an ga bambanci. Amma Lagos ta shirya. Abin da ya sa na ce ta shirya. Kuma tun wancan 2011 da na je ne kwamishinan 'yan sanda a Lagos daga Rivers. A lokacin na gani sun shirya. A lokacin na ga 'yan sanda a Lagos, gwamnatin jihar Lagos ta gina musu control room. Control room shine wadda yake ganin me ke faruwa a jihar gaba ɗaya.
a jihar
Kuma nan ne za a bugo musu a ce abu kaza yana faruwa, su ce kai wani da kake wuri kaza, team kaza, ku je ku yi maganin wancan abin. To guda biyu gwamnatin Lagos ta gina musu, banda wanda damun gwamnatin tarayya ta gina musu guda. Sannan suna da jiragen helicopter da suka sai wa aiki 'yan sandan Lagos. Gwamnatin Lagos ta saya musu. Suna da gunboat, jiragen ruwa masu babbar bindiga wadda suka saiwa 'yan sanda. Suna da forensic laboratory wadda shine ake bincike kwakwaf da fingerprint da menene na mutum a tabbatar shine ya laifi ko ba shi bane.
A jihar Lagos.
A jihar Lagos.
Kano babu.
Ato, ai ni ka san na faɗa maka ni a haifaffen Lagos, a haifaffen Kano ne, amma a kila kafi ni zazzagawa. Na san dai akwai guda. Na yi deputy commissioner a jihar Kano. Saboda haka na san akwai guda ɗaya, kuma ban san har na bar IG ban san an ƙara wani ba.
Na san masu kallo da sauraro ba za su yafe min ba idan ban tambaye ka cewa menene abin da ya kamata irinku ku yi yanzu saboda ku ceci Arewa. Matsayinka na wanda ka taɓa riƙe a rundunar 'yan sandan Najeriya, muna da Lieutenant Colonel Tukur Buratai ya riƙe sojoji, akwai irin su Muhammad Babandede ya riƙe immigration, akwai mutane da yawa da yawa da yawa waɗanda sun riƙe mukamai, amma ga yankin ku cikin wani hali. Kuna ganin ba za ku iya zuwa a matsayinku na manya waɗanda kuka taɓa riƙe ƙasar ku dubi yankin nan naku ba?
To, ai gaskiyar abin shine wanda duk Allah ya bawa lafiya da tsawon rai, kuma Allah ya ba shi damar ya ilimantu kuma ya yi aikin, ya samu abin da ake kira experience. Idan dai da gaske ke kamar aiki irin namu da waɗanda ka ambata, aiki ne kaga na taimakawa jama'a, to ina tabbatar maka da cewa ko da ya yi ritaya, fiye da rabin jikinsa da tunanin shi yana kan me zai wa jama'a, ya ba da gudunmawa wajen ci gaban wannan jama'a. Shi ya saka dukkan da ka ambata ɗin nan, da ni ɗin, da shi Buratai ɗin, da shi Baban Daidai, da mun yunƙuro. Tunda dai yanzu babu wata hanya da za ka ba da gudunmawan shugabanci, tunda dai kana nufin muna da experience, muna da wa'annan yau da ƙwarewa da gogewa.
Kuna da ƙwarewa da gogewa.
Babu wata hanya da za ka ba da gudunmawa da ta wuce ka bi hanyar da ake bi a samu shugabanci, kuma hanya guda ɗaya ce a yanzu, ita ce ta siyasa. A zan tuna shekara a 2000 2018 na fito na shiga jam'iyyar APC, na nemi takarar na zama sanata, ɗan majalisar dattawa. Domin me? Domin samun wakilci na gari. Tunda dai Allah ya bani wannan ilimi kuma Allah ya bani damar gogewa. Na fito na je aka yi screening a Abuja, na yi nasara. Mun zo mu ranar da za a yi firamare da abokan hamayyatawa, mutum ɗaya ne ma a lokacin, Sabo na Kudu. Muna nan kawai sai shi wadda ya zo ya tsara wannan abu, Sanata Yar Aduwa, sai kira ni ya ce, "Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri fa, an turo min wani saƙo daga Abuja, an ce na dakatar da kai."
Daga Abuja wurin wa?
Daga Abuja, shugaban jam'iyya Oshiomhole. Na ce, "Haka ne?" Ya ce, "Eh." Na ce, "To shikenan." Na yi ƙoƙari na ga gwamna, na yi mishi bayani, bai yiwu ba. Na ce, "To, ne maka alkawari, in Allah yadda, ni a fahimta ta ana son mutane nasu tada rigima ne, to zan kwantar musu da hankali su yi haƙuri, komai da lokacin shi." Kuma abin da na yi kenan, na zauna a Dutse har magariba, sai da za su fara rally ɗin, sun ma fara dai a taƙaice, sannan na bar gari. Su kuma daga can Abuja, don kada a ce Sabo na Kudu shi kaɗai ya yi wannan zaɓe, sai aka kawo wani wadda shi ma da ya fara ya dakata, ya yi tare da shi. Sabo na Kudu ya koma.
Kai kenan kusan ma dai cire ka aka yi daga batun zaɓen.
Cire ni aka yi, ni ban yi zaɓen ba. Aka cire ni kuma na haƙura, kuma ban je ina ihu ba. Abu ɗaya kawai na yi, na je headquarter APC, na tara 'yan jarida, na wanke shugaban jam'iyya, ne tafiya ta gida na huta. Kuma da Allah haɗa mu da shi wata rana a ofishin IG, na ce, "A kai IG, me yasa kake sauraron wannan?" Ya ce, "A wannan wadda ya hana ni zama, na nemi ba zama ba, na nemi takarar sanata." Ka san yana jin Hausa sosai. Ya taho ya riƙe ni ya ce, "Ka yi haƙuri, don Allah ka yafe ni, ka yi haƙuri." Na ce, "To alhamdulillah, na yafe maka."
Kuma ka yafe masa?
Na yafe mishi wallahi.
Kenan dai akalla da waɗannan na lissafa duka kun so ku shiga
A sani na, na san baban dai da bana ne ma ya nemi ya shiga. Ni kuna faɗa maka 2018. Kuma daga baya na tsaya ina daɗa fahimtar siyasar. Kuma kamar yadda nake faɗa, na faɗa a wurare da dama, ba fita na yi ba, ba kuma fushi ne ba. Har yanzu ina nan, in an kira ni, dan damun abin da aka ce kenan, shugaba wanda yake son shugabanci a kira shi. In an kira ni, tunda ina cikin lafiyata, ina cikin ƙarfina, zan je, zan kuma yi, zan ba da gudunmawa. Kuma na fi sha'awar wakilci, domin in ka duba wakilcin da ke faruwa, mu ba mu cika zaɓen abin da ya kamata ba A arewa sai ka ga yara waɗanda ba su da experience, ko kuma karatun da suka yi ma bai shafi abin ba, amma suna nema su je majalisar dattawa.
a arewa.
Majalisar dattawa aka ce fa. To kaga suku na can za ka gani ko gwamnoni wanda sun goge, ko kuma manyan 'yan kasuwa wadda sun goge, ko kuma professor professor wadda sun goge, sun gogu sosai.
Sun san me za su
Sun san me za su je su abin nan. Mu sai ka ga namu mun je mun tura wani ma ko tashin ya magana ba zai iya ba, amma mu ko ba mai maganar ba, ganin mu kaɗai akwai wani abin da ba za a yi ba.
Gaskiya ne IG, kuma yanzu kaga mun ɗauko wani maudu'i ma mai zaman kansa. Zan roƙe ka a cikin wannan shiri cewa idan Allah ya ƙara baka dama, muna gayyatar ka, ka zo mu ƙara tattauna wannan matsala ta yadda a arewacin Najeriya ba ma iya tura shugabanni na gari su je su wakilce mu a siyasance. Mun gode da ka ba mu dama muka tattauna da kai a wannan karan, kuma muna godiya da ka amince za ka tattauna da mu a karo na biyu.
In Allah yadda zan yi, in Allah yadda zan yi.
Masu kallo da sauraro, kun jiya da tattaunawa mu ta kasance tare da shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya na 17, wato Barista Suleiman Abba Muhammad, inda ya ba mu tarihin rayuwarsa, shigarsa aikin ɗan sanda da abubuwan da suka faru, har ma wannan abin da ake cewa yana da hannu a ciki wurin kawar da gwamnatin PDP da kawo shugaba Muhammadu Buhari. Yau dai ya warware mana a zare da abawa. Mun gode sosai. Da fatan hirar tamu ta ilmantar, ta nishaɗantar kuma ta ƙayatar.
Madalla.
Sai a karo na biyu.
Allah ya kai mu.